Hauhawar farashi a ko'ina a cikin kasuwanni. Amma fa ya ku al'ummar musulmi, mu sani duka wannan ba komai ba ne face jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya daidai da irin ayyukanmu. Mu 'yan ƙasar, mu da ke cikin ƙasar, muna da namu matsaloli ta fuskar ɗabi'u da halaye da mu'amala, wanda hakan yakan yi tasiri wajen musibu da fitintunu ya zamanto suna yawaita, suna ƙaruwa a koyaushe. Allah ya gafarta mana. Al'umma, babu shakka kowa ya san irin abun da ɗaiɗaikun mutane suke aikatawa na manya-manyan laifuka da zunubai da rashin gaskiya nan da can. Wani ya zubar da jini, ya kashe rai, wani ya yi sihiri ko tsafi ya haukata wani, ko ya sanya mu wani wata cuta, wani ya taushe haƙƙin wani, wani ya canye dukiyar wani, wani ya ƙwace matsayin wani, wani ya taushe dukiyar maraya, wani ya ci ta ubangidansa, wani ubangidan ya taushe yaransa, wani ya fanɗare wa iyayensa, wani baya da aiki sai zina, liwaɗi, shan giya da sauran laifuka wa inda ba za ka iya ƙirga su ba. Idan ka zo a kasuwanninmu, za ka ga yadda ake tauye ma'auni, ake naƙasa wato sikeli, da yadda mu'amalar mu take. Gaskiya ta yi ƙaranci a cikin al'umma, amana sai ka neme ta ka rasa. Duka wannan laifuka ne da mu ne ɗaiɗaikun al'umma muke aikata su. Da haka sai ya zamanto ba mu cancanci wani abu ba na samun rayuwa ingantacciya da kwanciyar hankali 100% a wajen Ubangiji inda a ce saboda aikinmu ne. Domin wa zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To ashe al'ummar musulmi, mu ma muna da gudunmuwa da muke bayarwa a cikin irin wa'innan. Irin wa'innan laifuka, laifuka ne wa'inda al'ummomin da suka gabace mu sun aikata kashi 1% ko 5% na wa'innan laifuka, amma Allah madaukakin sarki bai ƙyale su ba. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha me hisaban shadida, sai me wa azabnaha azaban nukra. Da haka fadhaqat wa bala me amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Ashe abu ne sananne, Ubangiji subhanahu wata'ala yana kawar da kai ga laifukanmu da ayyukanmu. Allah, muna gode maka da kake haƙuri da mu. Halimun la tu'ajilu akhdha asin asa yawman yatubu min adh-dhunubi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, yana hakaito inkarin da mushrikan Makka suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da yake kiransu zuwa ga tauhidi, zuwa ga musulunci, domin su nuna ba su yarda ba, ba su yi imani ba. Sai suka faɗi wata magana mai girma, suka ɗaga hannu suna addu'a cewa: Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al min indik, idan abunda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da su ba su yarda da risalarsa ba, yake kira zuwa gare shi gaskiya ne daga wajenka, to fa amtir alaina hijaratan minas sama. Suka ce Allah ya masu ruwan sama. A to ba za mu ce Allah ka mana ruwan sama ba. A nan dai kam damirin nan sai dai mu maida shi ilal ga'ib, dan mu masu laifi ne, ba za mu maimaita ba, sai dai me mu ce suka nema. Allah madaukakin sarki ya ce suka ce a masu ruwan duwatsu daga sama, a itina bi azabin alim, ko kuma a zo masu da azaba mai raɗaɗi, mai tsanani. Sai Allah ya ba su amsa, ya ce: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Sun ci sa'a, sun kuru. Allah ba zai azabtar da su ba, Allah bai kasance mai yi masu azaba ba ma damar kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana raye a cikinsu. Haka kuma Allah ba zai masu azaba ba in dai suna neman gafara, ko kuma a cikin al'umma akwai waɗanda suke neman gafara, suke yin istighfari. Al-Imam al-Baghawi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya ambata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yarda da shi da mahaifinsa, yake cewa: lam yu'adhibillahu qaryatan hatta yakhruja an-nabiyyu minha.
Tun da aka halicci duniya, da shaiɗanu da kafirai da mutanen banza tantirai da aka yi kala daban-daban, Allah bai taba azabtar da wata alƙarya ba ma damar annabin da aka tura mata yana zaune a garin, har sai lokacin da ya fita. Haka kuma wallazina amanu, idan akwai masu imani a ciki, to Allah ba zai yi azabar ba domin karta me karta shafe su. Wato har sai sun fita sun bar garin, wa yalhaqa bi haythu umira, sun kai inda, tunda dama Allah zai ce ku fita daga wuri kaza ku tafi ina, ku tafi zuwa waje kaza, to har sai sun kai wajen. To daga nan ne kuma sai Allah ta'ala ya sa azaba ta me ta sauka. To shi ya sama Allah maɗaukakin sarki ya ce da su, ta iya yiwa ba su ga an saukar da azabar ba bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka. Sai Allah ta'ala ya ce to wa ma kana Allah.